Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Saifuddin, wallafar Jamila Umar Janaf. Muhibba na wannan tunanin madubin ban ɗakin ya hango mata fuskarta, sai da ta tsorata kamar wacce ta yi dambe. Goshinta ya kumbura, kumatunta duk yayi wani irin ja, alamun ya taɓu, haka ma jikinta gaba ɗaya ke mata tsami. Ta ɗaga hannunta, shi ma ya bugu, sai Muhibba ta rasa wani irin tunani za ta yi ne. Sai tunaninta ya bata cewa mabugin dare ta haɗu da shi, tunda ta kwanta bata yi addu'a ba. Tana wanka tana faɗin astaghfirullah a cikin ranta har ta gama ta ɗauro alwala. Babban towel ɗinta da sa'an ta Habiba suka shirya mata da sauran kayan wanka a banɗakinta. Shi ta ɗauka ta rufe jikinta ta fito da sauri-sauri. Haka ta shafa mai ta buɗe wardrobe ɗinta wanda Anti Zinatu ta gama shirya mata kayanta a ciki, sabbi da na gida. Wata doguwar riga baƙa ta ɗauka ta zara da sabon hijabinta, dama akwai sabuwar darduma a saman side drawer, ta ɗauka ta shimfiɗa, bata san gabas ba, kintata kawai ta yi ta da sallah. Har ta idar ta zauna tana istighfari, kunyar kanta bai sake ta ba, ta san Allah ba zai kama ta da laifi ba domin bata sani ba ne. Sai a lokacin ta samu ta yi azkar ɗinta, sannan ta miƙe, dama tana da man zafi domin inna na yawan siya mata saboda tana yawan tashi da ciwon wuya. Cikin kayanta na gida ta duba, sai ko ta gan shi a cikin ƙaramin akwatinta, ta yi hamdala, shi ta mummulkawa ƙafafunta da hannayenta ko za su saki. Sannan ta kwashe kayan da ta cire ta kakkaɓe ta ninke, tunda ba datti suka yi ba, ta maida cikin wardrobe. Ko zama bata kai gayi ba aka sake kiran wayarta, tana ɗauka ta duba ta ga Adda Sadiya ce, da hanzari ta ɗauka tana faɗin, "Yi haƙuri Adda, yanzu nake shirin kiranki." Daga can ɓangaren Sadiya ta ce, "Babu komai amarya, taimako zaki yi min, Hamma zaki kai wa wayarki. Muna ta kiran wayar sani da ya Mujahid bai ɗaga ba, ga mu har mun ɗauki hanya." Muhibba ta ce, "Adda, har za ku tafi? Ina su Lala, da su za ku wuce?" Sadiya ta ce, "Su ai sun kusa isa ga yamma, kin san gobe za su koma Abuja da Ummi saboda makaranta. Ni da ya Mujahid ne da Nihat, ya da tumatin safa sun ɗauki hanya shi da Sa'adatu." Muhibba ta ce, "Allah sarki, to Allah ya tsare, ba su zo mun yi sallama ba." Sadiya na dariya ta ce, "Sai wani jikon Muhibba. Yanzu dai ki taimaka ki sada ni da Hammana." Babu musu ta miƙe ta fita sanye da farin hijabin da ta yi sallah. Sai yau ta ga yanayin falon domin shekaran jiya idanuwanta sun rufe. Yanayin falon da kalan kujerun ya sa ta san ba nata ba ne. Tunda ita nata jajaye ne kuma ta gansa a waya, sannan ta tuna Asma'u sun faɗa mata falo biyu ne, ɗaya sun gan shi yana da komai, ɗayan ne aka sanya mata nata kayan na ciki kenan. Kan center table ta hangi wayoyi guda uku da baƙar leda a saman wajen. Sai ta yi tunanin a nan ya bar wayar nasa kenan, bata ƙarasa cikin falon ba ta nufi ɗakin da ke kusa da nata. Sai dai tana buɗewa ta ga wani tsararren falo mai kyau da yarari, har sai ta shiga ta ƙara ganin komai. Murmushi ne ya suɓace mata a fili ta furta, "Allah ya saka ma yaya Habibu inna da Anta Habiba da alkhairinsa." Ɗakin da ke gabansa kuma ɗaya bedroom ɗinta ne, shi ma mai ɗauke da gado mai kyau. Kalan ash color ne gadon da kuma wardrobe ɗinsa, sai Italian carpet mai kalan ash shi ma. Wancan bedroom ɗin nata ja ne gadon, hatta labulayen ɗakin jajaye ne, saɓanin wannan da duka komai ash color ne. Haka ta fito tana mai jin daɗi da alfahari. Bata taɓa kawo waranta cewa ɗakinsa ba ne. Kanta tsaye ta buɗe ta shiga, sai dai ta yi turis ganinsa zaune akan darduma sanye da jallabiya faraƙal da ita yana kallon gabas. Ƙeyarsa da bayansa kawai take gani, gabanta ne ya faɗi, jikinta ya fara rawa, ta yi saurin juyawa za ta fita, sai wayar hannunta ya fara ƙara, wanda ya sanadiyar tsayawarta da kuma juyowarsa daga inda yake zaune. Shi ma bayanta yake gani cikin farin hijabi, sai ya samu kansa da kasa daina kallonta. Kusan dama farin abu shine best color ɗinsa. Duk da hijabi ta saka kuma ta juya baya, sai yanayinta ya yi masa matuƙar kyau, har ya ji kamar ta burge shi. Bakinsa ne ya yi masa nauyi ya kasa yi mata magana, ita kuma jikinta sai rawa yake yi ta kasa juyowa. Sai ta ji Adda Sadiya ta ƙara kira, sannan ta juyo cikin sanyin jiki. Kanta na ƙasa, daga inda take kawai ta duka, bakinta na rawa ta ce, "Ina kwana?" Karab kuma ta miƙe bata jira amsawarsa ba, ta ƙaraso cikin tsakiyar ɗakin. Saman farin madubin da ke ɗakin ta sauke masa wayar lokaci ɗaya ta juya tana faɗin, "Adda Sadiya na magana," kamar wacce wani abu ke ja haka ta fice da gaggawa. Yarka ta da kallon mamaki da wani abu a ƙasar ransa wanda bai san ko na menene ba. Bai bawa tunaninsa dama ba wayar ta sake ƙara. Dole ya ƙarasa ya ɗauka ya kara a kunne. Sadiya daga can ɓangaren ta ce, "Hamma," cikin murya shaƙe ya amsa mata, "Na'am Addata." Ajiyar rai ta sauke kafin ta ce, "Hamma, duk amarcin ne muna ta kiran wayarka baka ɗaga ba." Kansa ya shafa kafin ya ce, "Ba ta tare da ni ne." Gaishe shi ta yi ya amsa mata kafin ta ɗora da faɗin, "Hamma, Breakfast ɗinku na waje fa, da su Ismail suka kawo muku ba ku tashi ba sai suka ba masu tsaron ka. Ka fita ka karɓar muku, dama na faɗa maka ne saboda ka ci sosai, na san kana tare da yunwa, da hannuna na yi muku shi Hamma. Dan murmushi yayi kafin ya ce mun gode. Adda Sadiya ta ce, Hamma a sha amarci lafiya, mu mun kusa isa Kaduna. Cikin mamaki ya ce, har da Mujahid? Sadiya ta ce, ƙwarai kuwa, su Mama zuwa Rama yanzu nan muka gama magana da su sun sauka gida lafiya. Saifuddin ya shafa kansa kafin ya ce, ina datti? Sadiya ta ce, dukkan namu mun tafi fa, shi ma suna hanya, sun ma riga kowa tafiya tun da kaga shi suna da nisa. Saifuddin ya ce, Allah ya kiyaye hanya, zan kira su insha Allah. Da haka suka yi sallama bayan ta ƙara yi masa fatan alkhairi, bai amsa mata ba ya katse kiran. Wayar Muhibba yake kallo, Infinix ce, amma da yake baya riƙe irin wayoyin sai ya ga kamar ba waya ba ce. Cikin aljihun jallabiyarsa ya zira ta, ya sako silifas ɗinsa na yawon cikin gida, ya fita har harabar gidan, su ba ma na ganin sa suka miƙe suka ƙame, hannu kawai ya ɗaga musu. Kafin ya yi magana, Tim ya buɗe bayan mota ya ɗauko kwandon abinci. Junaidu ya shiga ban ɗaki, shi yasa har ya shiga gida bai san ya fito ba. Da ya tsaida shi da maganarsa. Tsakiyar falon ya dare komai domin yunwa yake ji, kamar zai faɗi haka yake ji. Kuma ya san tunda Sadiya ta ce ita ta girka to da gaske take yi. Kan kujera ya zauna sai lokacin ya ga inda ya watsar da wayoyinsa da ledar kajin jiya da su Mujahid suka siya masa. Shafi ya manta da su, a cikin kwandon har da plate da cokula akwai. Kuma daga ganin su sababbi ne, dama na Muhibba ne da niyyar ba sai ta dawo da su ba. Zamansa ya gyara, ya zuba dafaffiyar doya da miyar kwai, ya ci sosai ya kora da kunun gyaɗa, yau ko shayi ma bai sha ba, saboda ya samu abin da ya fi shayin daɗi. Sai da ya gama ya miƙe yana gyatsa ya kwashe wayoyinsa ya nufi ɗakinsa domin ya shiga ya yi wanka, sai a lokacin ne ya ji wayar Muhibba a cikin aljihunsa. Baya buƙatar fitowa kuma inda ya kintsa, saboda yana da hutun sati ɗaya, sai next Monday zai koma office ɗinsa. Yau kuma yana da lecture ta online, bai san adadin kwanaki nawa yayi baya samun karatu ba, sai dai ya bibiyi abin da aka yi musu ta internet. Tattausan slippers ɗinsa ya zira ya sake ficewa, shi ma duka ɗakunan sai da ya buɗe ya leƙa. Bai san inda take ba, amma fa shi ma ya yaba da yadda suka tsara komai. Sai ya ga falon nata ma ya fi nasa tsaruwa da komai da komai. Bedroom ɗin ƙarshe ya yi knocking domin yana da tabbacin tana ciki, ita kuma tana zaune ne a gefen gado ta zabga tagumi. Ga yunwa, ga mamaki da tunani, a yanayin da ta iske Saifuddin shi ma ya nuna mata bai samu tashi akan lokaci ba. Idan lissafinta ya yi daidai, dukkaninsu sun makara kenan. Tana wannan tunanin ta ji bugu, gabanta ne ya faɗi, ta miƙe a sanyaye. Ta je ta buɗe ƙofar duk da bata rufe ta da ki ba. Suna haɗa ido kamar koyaushe gabansu ya faɗi, ya kuma amsa lokaci ɗaya. Muhibba ta janye idanuwanta ta kasa ɗagowa kuma bai damu ba. Wayar ta ya miƙa mata sai ta saka hannu ta karɓa, zarazaran yatsunta masu ɗauke da jan ƙunshi suka bayyana, ya shagala da kallon su bai san ma ta karɓi wayar nata ba. Sai da ta juya za ta koma cikin ɗakin sannan ya dawo hayyacinsa, shi ma juyawa yana faɗin ga breakfast can a falo. Daga haka ya ɓace daga wurin, ita dai bata fita ba. Wayarta ta damƙe jin har ta gauraye da ƙamshin turarensa, sai ta ba da tazarar minti 30 sannan ta fita falon, yunwa take ji sosai. Hakan ya sa sai ta ci ta ƙoshi sannan ta kula da ledar da ke falon, ta jawo ta buɗe, gasasshiyar kaza ta gani guda biyu sai yogurt da madarar Hollandia. Mamaki ne ya kama ta, wato shi ba zai iya bata ba, sai dai ya bar shi a nan. Ta so ita ma ta yi kamar bata gani ba, sai ta ga bai kamata ba. Sai ta kwashe su zuwa kicin, nan ma sai ta saka wa sai na albarka. Freezer ta buɗe ta saka su a ciki. Kayan cikin basket ɗin kuma ta sauke sa a saman kanta ɗin kicin ɗin tunda akwai wainar da ba su taɓa ba. Har store sai da ta leƙa kamar ta yi kwalla saboda kayan abincin da ta gani komai buhu-buhu, hatta fulawa buhu yaya Habibu ya siya mata. Tare da a kicin ɗin tana gane-gane kafin ta fito ta koma bedroom ɗinta. Sai lokacin da ta dawo nutsuwarta ta zauna a gefen gado ta ɗauki wayarta. Inna ta fara kira suka gaisa har ta bata su baba ni da inna. Ta ce sai gobe su za su koma, su Gwaggo Fa'iza yau za su koma suna ta shirin su. Daga inna sai ya Habiba ta kira ta gaishe shi, ya amsa tare da ƙara yi mata nasiha. Ta kira ta Habiba suna tare da Sani, ya karɓa yana ta yi mata tsiya, tana ta bin sa da dariya. Ta so ko su siyama a turo mata amma Anta Habiba ta ce ita ma gidanta za ta koma an jima da yamma. Ta kira Asma'u da Aisha ta yi musu bangajiya da sauran ƙawayenta har da sa Anti Jidda da su Usaina. Uncle Hafiz ma ta kira shi saboda Sani ya faɗa mata sun je har can gaya. Sannan ta tura wa Darakta Musa saƙon godiya ta text message. Dama yayi Habibu ya saka mata isasshen kati, shi yasa take ta kiraye-kirayen waya. Daga nan ta buɗe WhatsApp ta shiga, tana ganin sakonnin mutane na fatan alkhairi. Kiran azahar ne ta da ita, ta je ta sake yin wanka ta ɗauro alwala.
Ta zo ta yi sallah, sannan ta sauya kaya zuwa shigar atamfa riga da zani, ta kashe ɗauri duk da bata yi kwalliya ba. Gajiya ta yi da danna waya, ta koma gyaran kayanta da aka cakula mata. Shine ya ɗauke ta har sallar la'asar, ta sake ɗauro alwala ta yi sallar ta tare da nafila. Sai a lokacin ne ta kira Sadiya ta tambayi hanya, ta ce ai tun ɗazu tana gida, ita ta tura mata layin Sa'adatu ta kira ta suka yi magana, ta ce mata suna hanya ba su isa ba tukunna. Sai dare ta samu ta kira Ummi ta tambayi saukar su Mama Zuwaira, ta ce ai sun sauka lafiya. Nan ta ƙara yi mata nasihar haƙuri, suka rabu Ummi na bin su da fatan alkhairi. Muhibba bata ƙara ko jin motsin mai gidan ba. Da daddare kunun gyaɗa ta ƙara sha. Dama yana cikin flax bai huce ba, waina kuma ta ce sai da safe za ta ɗumama ta ci abinta kafin ta fara girki. Kamar abin da ya faru a daren jiya, wannan daren ma haka ne ya faru da ita. Shawaran Anta Habiba ta yi na yin wanka sau uku a rana. Bayan ta gama wankan ne ta ɗauro alwala don ta gabatar da sallar isha'i da shafa'i da wuturi. Ita dai ta san ta zauna a gefen gado tana ƙoƙarin goge jikinta. Daga nan ba za ta ɗora komai ba, sai kuma jin kwatankwacin abin da ta ji jiya da daddare. Aka gama walagigi da ita, daga nan sai ɗib bata ƙara sanin inda kanta yake ba, sai ƙarfe 9 na safe ta iya tashi ta yi sallar isha'i da kuma sallar asuba. Yau abin sai ya fara damunta, kuma yau ma jikinta sai ciwo yake mata. Sai da ta shafa man zafi sannan ta ji dama-dama. Yau da safe ma Sani ne ya kawo musu abin kari daga gidan Inna. Muhibba ya kira ya ce ya bawa dogaran mijinta. Shi ya wuce. Muhibba ta ji babu daɗi da bai shigo ba. Har falon ba ma ya kawo kwandon ya fita, da ta duba sai ta ga sinasar ne da miya sai kayan shayi da kuma soyayyen dankali. Ita dai bata ji motsin mai gidan ba. Ita kaɗai take budurinta. Ta ɗumama wainar jiya a cikin na'urar ɗumama abinci. Ba ta son almubazzaranci, shi yasa ta lulluɓe mayafi ta fita harabar gidan. Junaidu ta ci karo da shi, ya dukar da kansa ƙasa ya gaishe ta, ta amsa cikin kulawa, sannan ta bashi wainar bayan ta haɗa musu da sinasar ta ce su ci shi da su ba ma. Wanda bata san sunayensu ba, ya amsa yana godiya cikin jin daɗi, a ransa yana alfaharin ogansa ya zama mutum yanzu, kuma ga dukkan alamu ya yi dace da mace ta gari. Ita dai ta ci nata ta bar komai a kicin ɗin ta koma ɗaki, kasa kwanciya ta yi saboda tsoron abin da ke faruwa da ita idan ta kwanta. Azkar ɗinta ta ɗauka ta fara karatunta cikin nutsuwa. Sai da rana ne da ta fita ta ga an ɗibi dankalin, sannan ga mok nan an sha ruwan ti da shi. Sai ta san tabbas yana gidan. Sannan ya fito da daddare da yake Sani ya kawo musu tuwon shinkafa miyar zogale. A wannan lokacin ya shigo amma ko zama bai yi ba, ya ce mata zai tafi mashin ɗin Abbati ya aro. Sannan ya faɗa mata ranar Friday zai koma makaranta. Har shuɗewar kwanaki 4 ana kawo musu abinci daga gidan Inna. Sai ta ga wahalar ta yi yawa. Ga Sani zai koma makaranta, ɗan saƙo ma aiki ne, sai ta kira Anti Zinatu ta yi mata godiya, ta ce wahalan ya isa haka, za ta fara girki da kanta. Don haka sai ta fara duba abubuwan da bata da shi, ta samu fefa ta rubuta. Duk da bai fi sau uku suka haɗu da Saifuddin ba tun kawo ta gidan, babu abin da ke bata mamaki irin shi ko masallaci baya fita, komai a cikin gida yake yi. Hana rantsuwar ranar Alhamis da safe ta ji fitar mota da ta fita kai wasu Junaidu abinci, ya ce shi kaɗai ne, su ba ma sun fita tare da oga. Bai dame ta ba, amma tana mamakin baya tsoron yunwa ta kama shi, baya iya cin abinci. Daga shayi sai dankali ko doya yake ci. Ita ko cin kayanta take yi, idan ya ragu ta ɗibar wasu Junaidu, har su ba ma suna yaba wa matar oga domin suna amfana da abincin nan, kuɗin su na abinci ya fara yi musu rara. Ranar Juma'a da daddare ta rasa yadda za ta yi ta yi masa maganar kayan cefane. Jiya daddare ita ma tiɗin ta sha ta kwanta, da safe ma haka. Kuma ko biredi babu, kazanta na marci kuwa tun shekaran jiya ta ƙara dafa ta suka cinye ita da su Junaidu. Madarar Hollandiya kuma tuni ta shanye abinta, ko ruwa fa babu a gidan nan domin ya ƙare. Shi ma kamar katan ɗaya ne wanda su Mujahid suka shigo da shi washe garin biki. Ganin ba mafita yana ɗakin sa bata ji motsin sa ba, yasa ta yanke shawarar tura mai sako ta waya. Ba ta da lambar sa, hakan yasa ta duba messages ɗinta ta lalubo lambar sa da ya taɓa tura mata sako, ta rubuta masa kamar haka: "Ina so zan fara girki, ina buƙatar cefane." Haka kawai ta tura masa, shiru-shiru tana jiran amsar sa, to ita daga ma lokacin bata ƙara sanin inda kanta yake ba, sai cikin daren da bata fahimtar abin da ke faruwa da ita. Tunda ta zo gidan nan duk dare sai ta yi wannan mafarkin mara kyau. Kuma ta tashi da safa makare, jiki duk yana mata ciwo, fuskarta da goshinta a kumbure, har kuma a lokacin tana ganin kamar abin mafarki ne. Abu ɗaya ke damunta a raunin ibadarta, ba ta samun sallar asuba a kan lokaci. Isha'i ma wata rana sai da safe take yi. Kada a saka ma shafa'i da wuturi a ciki, tunda ishar ma bayan ta ake yi ba wata rana, sannan ba ta azkar ɗin kwanciya barci. Ba alwala babu komai, ba ta ma sanin barcin ya ɗauke ta, abu kamar almara.
Ta sha saka alam a wayarta, amma aikin banza ne, har ya gaji da ƙara ba ta iya tashi ko ɗaga hannunta, sai fagari ya riɗe da wayewa take tashi. Wannan al'amarin ya sa baki ɗaya ta rame, daman ga hidimar biki ga kuma wannan zillamin. Haka ya sa Muhibba duk ta yi ɗan wuya, kuma ta kasa faɗa wa kowa, tana ganin laifinta ne da ba ta azkar ɗin kwanciya, shi sa wannan al'amarin ke faruwa da ita. Haka ta tashi sukuku, ranta babu daɗi. Sai da ta yi wanka ta yi sallah, cikinta ya fara kukan yunwa, ta tuna da saƙon da ta tura masa a daren jiya, da sauri ta jawo wayarta ta duba, sai ta ga saƙonsa, jiki na rawa ta buɗe ta ga abin da ya ce, "Ki rubuta dukkan abin da kike buƙata." Abin da kawai ya iya rubuta mata kenan, mamaki ne ya kama ta na halin wannan bawan Allah. Amma ba za ta yi fushi ba, in shi bai damu da cikinsa ba, ai ita ba za ta zauna ta mutu ba. Sai ta ɗauko takarda ta rubuta a jiki, sannan ta sake rubuta masa a text ta aika masa. Sai tura baki take yi wai ya bata wahala, shi kuma yana kwance ne ma saƙonta ya shigo masa, sai yau da safe ma ya gani. Ya daɗe yana tunanin menene cefane, har sai da ya kira Mujahid ya tambaye shi, sannan ya yi masa bayanin cefane kayan mahaɗin girki ne. Shi ina ya san hanyar kasuwa, da ya ga saƙonta bai ko duba ba, ya yi wa ba ma forwarding ya ce su je kasuwa su siyo komai. Akwai ATM ɗinsa guda ɗaya a cikin mota, su ɗauka su yi amfani da shi. Ita dai Muhibba fitowa ta yi ta nema wa kanta abin da za ta ci. Butar shayin ta sabuwa ta ɗauka ta dafa ruwan zafi, ta haɗa shayi ta sha. Ranar ta fara shara tunda duk kwanakin da ta yi a gidan bai yi ƙura ba. Bayan ta sai da ya ƙage domin duka ɗakunan sai da ta gyara su ta goge har da falon farko. Ɗakinsa ne bata ko kalle shi ba, ta goge ko ina sannan ta kunna bona. Ƙamshi ya turara gidan. Tana cikin goge-goge ne ta ji shigowar mutane. Ta yunƙura ta fito, ta ga su ba ma sun fara sauke kayan cefane, ga ledoji nan burjik, ga katan-katan ɗin ruwa da lemuka na. Har suka gama ba su yi mata magana ba suka fice, sai da suka fita ta zo ta duba kayan, dukan abin da ta rubuta sai da aka siyo. Sai ranta ya yi mata daɗi, ta zage ta fara kwasa tana kaiwa kicin tana saka komai a muhallinsa. Hatta kwai an siyo, da naman rago da na kaji, hatta kifi ma. Ta ɗiba ta saka a cikin firiza, ranta fes za ta fara girkinta. Kayan ti ma an jibgo su kamar su kaɗai ne abinci a gidan. Taɓe baki ta yi, domin ita har ga Allah ba ta ɗauki shayi a matsayin abinci ba. A ranar da Muhibba ta fara girkinta, jalof ɗin kuskus ta dafa mai kifi, ta haɗa lemon kankana. Nan da nan gida ya kaure da ƙamshi. Sanin ba ci yake yi ba, bata matsa wa kanta ba, nata kaɗai ta saka sai na su Junaidu, ta fita harabar gida ta kai musu, suka karɓa suna ta yi mata godiya. Madam sama madam ƙasa na tashi a bakinsu. Cikin wannan weekend ɗin Muhibba girkinta take yi mai rai da lafiya safe da yamma. Mai gidan da ya baya kwasan wannan garar, daga ita sai su ba ma da su kansu sun fara shaida oga yayi aure. Shi ko idan ya fito da safe ya sha shayi sai kuma wani daren ko kallon abincinta baya yi saboda kyankyami gare shi. Ba kowa ke girki yake iya ci ba. Shirin komawa Kaduna yake yi a gobe Litinin, yana da shiga ofis a gobe. Bai wani jiya takura ba tunda ba cika ganin Muhibba yayi ba. Kowa harkar gabansa yake yi a cikin gidan. A daren suka yi magana da Ummi akan komawarsa Kaduna. Ummi ta ce ita ma Muhibba za ta koma makaranta gobe. Kamar yadda suka yi magana da safe, ta faɗa mata ta cinye hutun sati 2 da Darakta Musa ya bata. Sun yi magana da Ummi akan idan ya dawo wani satin ya ɗauki Muhibba su je Lere ya kai wa su iya, ya ce insha Allahu. Sannan maganar makarantar ta, Ummi ta yi maganar direban da zai rinka kai ta, ya ce bai yi shawarar hakan ba. Sai dai idan ya dawo. Yanzu dai ta fara hawa a daidaita sahu ta tafi. Muhibba ko a bakin Ummi ta ji zai koma ofis gobe, ita ba ta da matsalar komai sai na rashin kwanciyar hankali. Suna waya da su inna hankalinta kwance, Sani ya koma makaranta tuni. Ita ma matsalar ta ɗaya mugun mafarkan da take fama da shi. Abin da bata sani ba ba mafarki ba ne, komai da yake faruwa a zahiri ne. Sannan wannan shine alama da somu-somin akwai manyan jigajigan tashin hankali da rashin kwanciyar hankali da za su ƙara bayyana a rayuwarta bata sani ba. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade